Tafsirul ijmali. Shi sa wani mujalladi ɗaya suka ji an ce tafsiri, mujalladi 3 a ce tafsiri, mujalladi 10 a ce tafsiri, 100 ma a kira shi tafsiri. Domin bambanci mai mujalladi ɗaya kira shi tafsiri, mai 100 ma kira shi tafsiri. Kaga wancan ya yalwata, wannan ya tsuke. Sannan akwai at-tafsir bin naqali, akwai at-tafsir bil aqali. A naqali ka ce wani ya ce, aqali kai ka ce. In ka ce a fahimta ta ayan nan tana nufin kaza, to aqali kenan. In ka ce Ibn Abbas ya ce kaza, naqali kenan. Yanzu ba kai kace ba, dan Abbas, to wannan abin da kace dan Abbas ya faɗa ya tabbata ya faɗa. Sannan ya tabbata ya faɗa, shi ra'ayinsa ne ya faɗa, shi ma ko nasi ya dogara da shi. In shi ma ra'ayinsa ya faɗa, har yanzu dai ba a je ga Qur'ani ba. Shi Qur'ani na Allah shine Qur'ani. Sai abin da Annabi ya fassara shine Qur'ani, amma duk wanda ya fassara Qur'ani a duniyar nan ijtihadi yayi. Zai iya zama daidai, zai iya zama kuskure. Saboda fahimtarsa ya faɗa akan nasi. Ai kamar lauyoyi ne da suke fassara constitution. Ai kaga ana ma fassara da yawa. Ce wannan gurin shi aka makale aka ce kaza, wannan shi aka makale aka ce kaza. Ta guri kaza iya fitar da kai, ta guri kaza iya shigar da kai. Fassara kenan, tafsiri da tawili da tafsiri da sharhi da hashiya. Duk kaga wannan za a gane ittijahatul mufassirin da kuma a qasamut tafsir ɗin nan, tafsirun ya'lamuhu ulama wa tafsirun la yu'zaru ahadun bi jahlihi wa tafsirun ta'rifuhu al-arabu min lughatiha wa tafsirun la ya'lamuhu illa Allah. Wata aya sai ka ji an ce Allahu a'lamu bi muradi, an bawa Allah sani. Wata aya ka ji an ce manyan malamai suka sani. Wata aya kowa ma ya sani. Wata aya sai kana jin larabci mai kyau zaka gane usulubin wannan aya. Ka ga wannan ji a cikin tafsiri. Akwai tafsirin kuma da shi kuma yana bin kalan mai yin sa, at-tafsirul aqdi, tafsiri na aqida. To zaka ga akwai ba mu'tazile yana fassara Qur'ani, akwai Shi'a suna fassara Qur'ani, akwai sufaye suna fassara Qur'ani, akwai menene, akwai asha'ira suna fassara Qur'ani, akwai maturidiya suna fassara Qur'ani, akwai Ahlus sunna suna fassara Qur'ani. To kowa yana yin tafsiri, zaka duba ɗaba'in tafsirin yakan bi irin yanayin mai fassarawa. Akwai al-ittijahul lughawi, wani luga ne, wani balagi ne. Al-ittija din na mai tafsirin balaga yafi ba da ƙarfi. Wani al-ittija ne an-nahwi, nahwi yafi ba da ƙarfi. Wani al-ittija ne al-lughawi, lugha yafi ba da ƙarfi. Wani al-ittija ne al-mazhabi al-fiqhi, kamar tafsir ayatul Qur'an na Ibn Jassas, na Abubakar Ibn Arabi, na Qurtubi. Tafsiri ne mazhabar Maliki ake fassara Qur'anin da ita, ko mazhabar Abu Hanifa ko Ahmad bin Hanbal ko kaza. At-tafsir al-mazhabi kenan, al-ittijah al-mazhabi. Akwai at-tafsir al-haraki, irin tafsiri na yan gwagwarmaya. Su kawai ayoyin jihadi suke ƙoƙari su kai gare su, ayi a ji, ayi wuta, ayi wuta, ayi wuta, a ɗau makami a fita. At-tafsir al-haraki kenan. Akwai at-tafsir ilmi, shi dama dan physics ne, dan chemistry ne, dan biology ne, so yake tare da wata aya ta yi maganan judadun bidun humurun mukhtalifun anwa'u garabi busu, ya ce yawa an zo ilimin geography, an zo geology, an zo astronomy, an zo kaza, sai shiga nan ya fassara. At-tafsir ilmi kenan. Akwai at-tafsir ishari, irin wanda sufaye suke a ce wannan aya tana ishara zuwa ga kaza, abin baka gan shi ba, amma sai a ce maka wani abu take nufi can ba'idun, yayi nisa, kwakwalwarka ba za ta gane ba. Ka gani kamar da aka ce wa qatilul ladzina yalunakum minal kufari, sai suka ce wannan yaƙi da zuciya ne, domin zuciya ita ce take kusa da mutum kuma ita ce take saurin kafircewa. Saboda ana nufin ka yaƙi zuciyarka shine yalunakum minal kufari wal yajidu fikum gilza, sai su je su kwanta a ranar su ɗau dutse su ɗora wa kansu, suna wa kansu azaba da cewa wai saboda ka fara azabtar da kanka ta karɓi dokar Allah kafin ka je ka koya wa wani. Tafsirin ishari sufi kenan. Akwai a tafsirin ijazi kuma, waɗanda za ka ga sun ɗauko ilimin science da aka yi bincike, su ɗauko aya su ƙoƙarin auna ayoyin da waɗannan research ɗin da aka yi, kamar yadda a wannan Zindani yake na ƙasar Yemen ɗin nan. Shi geologist ne, professor ne, yana da abokai da suke da ƙungiya na malaman sciences na duniya. In ya ɗau wata aya sai ya je nemi wani masani sai ya masa tambaya akai, kamar kullama nadja juluduhum baddalna juludan ghayraha, ya tambayo likitan fata, wai me fa ɗaukan zafi a jikin mutum, nama ko fata? Sai ce nama ya fi ɗaukan zafi. Sai ce to kaga dama Allah ya ce kullama nadja juluduhum baddalnahum juludan, ai tsok abin nan fata ta fi ɗaukan zafi. Sai ce to kaga shi sa Allah ya ce in fata ta kwaye sai ne masa sabuwar fata. Sai ce li yazuqul azab, don su ji azaba.
Shi azaba ta fi zafi akan fata. In fata ta kwaye, to nama bai fi jin raɗaɗi kamar yadda fata take ji. Sai je tambayi wannan malamin. To irin waɗannan abubuwa, irin su Big Bang da aka yi, da irin su research da ake a ƙarƙashin ruwa da na sama, da Milky Way, da wannan solar system, da wane ne da sauransu, da fita daga cikin nan mil kilomita dubu nawa za a yi a fita daga nan, sannan da wani gudu ake auna gudu wannan na ƙarshe yanzu a duniya wanda ake amfani da shi ne gudun haske, kilomita nawa ke ce a sakan. To shi kuma wannan da shi ne yanzu mafi girma abin da ake awo da shi. To duk waɗannan abubuwan sai su nemo ayoyi irin su alwan da aka yi magana, ahmar, aswad, abyad, asfar. Sai wani ya ɗauki alwan ɗin nan, domin akwai launin da an ka haɗa shi da wani launi sai samar da wani launi. Akwai launukan da babu su, amma da wani launin da wani launin sai a samar da wani, da wani launin da wani sai a samar da wani, wani sai a samar da wani. To usulin launin waɗanda da su ake samar da sauran launuka, in ka haɗa wanda sai su koma fari, in ka haɗa wanda sai su koma shuɗi, in ka haɗa wanda sai koma kore, haɗa kaza zai zama kaza. To shi wani kuma akan wannan ya bincike, wani kuma akan maganar ruwa da Allah ya maganar ruwan sama da ruwan ƙasa da kuma ruwa na teku da manyan bahar sab'ata abhurin. To akan su wani ya je kuma shi ya bincike. Duk waɗannan in mutum ya karanta waɗannan irin littattafai takaitattu, za su takaita masa doguwar tafiya wajen sauraron tafsiri. In kai za ka yi tafsirin, za ka yi shi a nitse. In saurare kake, za kuma ka saurara ka ji inda mutum ya dosa kafin ma ka san wane ne. Dan wani kawai burgewa yake gani a wajen tafsiri, kawai burge shi ake, ba wai ilimin da ke ciki ba ko shiriritar da ake. Wani ya ɗauki Alƙur'ani yana karantawa, ayat ce kawai ake karanta daidai. Da alarama ya gama karatunsa, to shi kuma an shiga shiririta. Ka gane? Wani rigar da zai sa ma ya zauna wajen tafsirin ta fi tafsirin nasa kyau. Wallahi ko. To ka gani, to duk waɗannan abubuwan rashin sanin waɗannan ƙa'idodin ne. To insha Allah wannan shi za mu yi amfani da shi. In Allah ya sa mun gama shi a lokacin, ko mu ƙara lokaci, in mun ga abin da ya rage mana kaɗan ne sai mu ƙara lokaci. In mun ga kuma rabi muka iya yi, to sai mu sa sati na gaba, sai ya zama an yi shi a sati 2. In kuma muka yi muka ga abin da ya rage mana bai fi mu ƙara lokaci ba, to sai mu ƙarasa zuwa la'asar, sai mu ƙara awa 2 don mu yi ko mu tambayoyi. Kuma abin da ake yanzu, tunda an ce za su wannan littafin, shi matanin ake buƙata. Matanin ake buƙata. Saboda shi matani shine zai sa ƙwaƙwalwarka ta yi tarkizi a kai, ta taru a kai. Yawwa. Matanin ake buƙata, kamar wannan ɗin haka. Shi ake buƙata matanin. Shine ƙwaƙwalwarka za ta yi tarkizi a kai. Sharhi shi ba shi da, baya sa mutum ya iya fahimtar ina aka dosa. Amma matanin kaɗai shi ake buƙata. To sannan kuma kowa ya je ya yi nazari, kamar kafin satin, aƙalla a ce ka karanta ya sau 3, ka jajja alama. Akwai abin da za ka ga ka gane, akwai abin da ka manta ka tuno, akwai abin da kawai ƙarin bayani kake nema. To wannan yakan kawo laushin karatun an zo yin sa. Kafin ka zo ka yi nazari sosai sosai na littafin, ka bi kalmomi, ka rarrage nauyin tafiyar. Insha Allah, so sai mu karanta shi.